Su suka zo man da labarin cewa ana kafa wata ƙungiya wadda za ta ƙunshi duka mutanen Katsina, a duba a ga, wato wadda za ta rinka duba abubuwa, yadda abubuwa ke tafiya, a ganin cewa yadda abubuwa suka zama a ƙasar nan, kusan duniya baki ɗaya da kuma jihar. Amma ruwan da ya wanke shi shine ruwa. So sun ce emphasis shine kan jihar Katsina. Suka gaya manufofin ƙungiyar da abubuwan da ake buƙata a yi, na ce to na amince zan shiga. So ka ji yadda aka yi musassabin shiga ta kenan.
To kafin wannan ƙungiya, a shekarunka ko kuma a tashinka, an yi wani lokaci aka ƙungiya kamar wannan?
Eh, an yi irin waɗannan abubuwa. Mutane su zo su haɗu su kalli yanayin da ƙasa ta shiga ciki, su yi ƙoƙari su kawo abin nan canji game ga halin da ake ciki. Kusa inda ka ji an nemi canji, ba a so abin da ke baya ba ne ba. So an yi irin waɗannan, akwai attempts da dama. Ba dai zan iya tuna sunayensu ba, amma dai na sa akwai su da dama har aka zo ga yau.
Na ga sunanka cikin jerin 'yan steering committee na wannan majalisa. Ya aka kashe wannan jerin sunayen?
To, ka san komai yana da mafari. Ina cikin waɗanda suka fara shiga da wuri-wuri. Kuma cikin waɗanda suka da wurin, akan duba kowa a ga irin commitment ɗin shi to abin da ake nema a yi. A duba a ga irin yadda ya taho, yadda ya zauna da mutane, amintacce ne, mai aiki tuƙuru ne, kuma yana da commitment da abin da ake yi. To a haka ne aka zaɓo waɗanda suke wannan steering committee. Banda wannan kuma an ƙoƙari an covering duk state ɗin. Kowane ɓangare akwai abin nan.
Wakili.
Akwai wakili, yawa. Sannan kuma daga baya da muka ga cewa duk mu dai dattawa ne, an ƙoƙari an jawo masu jini a jikin matasa. Don da fatar abu ne wanda zai ci gaba, kuma duk abin da ake daina baya ake ma mu dai ai sauran lokaci kawai ake jira. Kila ma mun shiga injury time. So akwai matasa, ina ji har da wanda bai da aure cikin steering committee akwai.
Kafin a yi wannan ƙungiya ko kuma a kafa wannan ƙungiya ko wannan majalisa taku, shin ka taɓa tunanin cewa anya ya kamata a ce Katsina yin wannan ƙungiya?
Eh to, ka san kowane abin nan, yanzu ne dai shekara ta 62, ko ba haka ba? Kuma na ga yadda ƙasar da taho, na dai santa lokacin tana da 'yanci, an samu mulkin kai. Ko? Yadda abubuwa suka taho, kaga da gaba-gaba ake ta yi. To amma daga baya, ko yanayi ne na duniya, ko yanayi na Najeriya, ko mene ne, gaskiya sai aka kai ga ba dai haka aka so ba. Abubuwa suna taɓarɓarewa.
Ana rawar 'yan mata kenan.
Yawwa. Na gaba na neman kowa baya. Da Katsina kowa ya santa. Duk inda ka je aka ce ɗan Katsina ne, za a kalli ka, za a ga abin nan. Ka fito wani wuri wanda kowa ke so wurin shi ya zama haka. To amma sai ci baya muke. Sai ci baya muke. Duk harkar da ka duba baya ake ci. Kamar ilimi, harkar tsaro, lafiya, komi dai abu komi baya yake, komi baya yake. To in ko muka zauna muka yi shiru muka sa ido, gaskiya ba mu yi adalci ba, ko ba mu kyauta ba. Don mun ci gajiyar Katsina. Makaranta scholarship muka je. Akwai lokacin da bayan a baka sabulu, a baka abinci, a baka uniform, a baka sabulun wanki. Muka je jami'a har wanki ake mana. To duk waɗannan kuma kuɗin gwamnati ne aka abin. To amma sai yanzu a zo abin nan, halin da ake yanzu, ilimin ma yana neman gagara. Makarantun ga yadda suke, malaman ga yadda suke. To in muka zuba ido muka sanya ido haka na, ai ba mu kyauta ba. Ba mu mana bayan mu adalci ba.
Kamar yadda na fahimta cewa ita wannan majalisa ta ku, Majalisar Al'umma Jihar Katsina, wato Katsina State People's Forum a turance, ta ƙunshi 'yan boko wanda suka ci suka ƙoshi har ma suka rage. Shin akwai wani dama da kuma wanda shi ba irin ku ba ya shigo wannan ƙungiya?
Abin da wannan ƙungiya ta nufa, buɗe take ga kowa da kowa. Misali zan baka. Cikin shirye-shiryen ƙungiyar nan akwai in Hausa kake ji ka zo kai Hausa, in Turanci ka iya ka zo kai Turanci. To komi akwai wanda zai fara shi. Mu da muka zo muka fara wannan abun, mun ci gajiyar ƙasar nan yadda ya kamata. Amma ai ba rufewa muka yi ba, kuma farawa akai. Kamar mu da ke steering committee, ai abin nan abu ne na riƙo. An fara za a gina ƙungiyar nan a ya dace a yi, ana kai ma.
Idan aka gama, za a zo a kira kowa da kowa, a zo a zauna a yi zaɓe. In mai kasa tumatari ya zo ya ci zaɓe, shi za a sa shugaban wannan ƙungiya. Ba wai an ce dole sai wani da ya boko ba. Ilimi ai abin nan, ƙasa Hausa Allah ya taimake mu. Akwai wanda za su yi decide lokaci kaza za a zo a yi zaɓe.
Su za su yanke hukunci.
Su za su yanke hukunci, kuma za a gaya ma kowa da kowa, duk ɗan Katsina wanda yake ɗan Katsina ne, ko mazaunin Katsina ko mazaunin ko ina yake a duniya ne, in dai ɗan Katsina ne, yana da haƙƙi cikin wannan abu. Ko muna gayyata shi, muna kiran shi, muna roƙon shi, dan Allah dan Annabi zo ya shiga. Ba magana wai wata siyasa bace ko wani abu, magana ce a zo a cici ƙasa.
Kusan duk wanda ya hira shi a cikin wannan ƙungiya taku ko wannan risa taku, sai ya kawo maganar har ya zuwa da rijista ba. Za a yi rijista, za a yi rijista. Kundin tsarin mulki, constitution, kaza kaza. Shin wani hali ake cikin wani abubuwa guda biyu, da constitution da kuma rijista ɗin?
Yawa. Shi maganar constitution ai an kawo shi wancan taro da aka yi. Idan ka duba takardun mu za ka ga Constitution na biyu.
Na biyu kenan. Taro na biyu.
Ita maganar rijista, yanzu akwai dokoki da aka canza. Ka san gwamnati ta lura cewa ana abusing mutane, su kawo ƙungiya haka nan su bi su dinga cutar jama'a. So sai aka canza matakan. Idan ka zo yanzu zaka aika, in ka aika cewa kana so a ma rijista, zaka ba da sunan da kake so. Zaka ba da wasu cikin takardunka. Za a aika ofishin su da ke Abuja.
Eh, corporate affairs.
A duba, a ga abin da ke nan lokacin nan ma a yadda cewa ka amfani da suna. Ka fahimta? Idan aka tantance suna aka gama da shi, sannan sai ka tattara takardunka, sai ka ba da duka, a je a tace a tantance. Wato hanyar tantancewa ce yanzu an inganta ta. Dan a tabbata cewa irin yadda ake zuwa ana amfani da mutane ana cutar jama'a, an kama wannan. Shi ya sanya abun sai ya ƙara tsawo. Kuma da yake yanzu aka fara, su kansu waɗanda ke yi ɗin ba su ƙware ba. Amma kwamitin da muka yi na ran Lahadin nan na steering committee, shi lauyan da ke wannan aikin ya zo ya ba mu bayani, ko mun gamsu da bayanin shi, ana kai. Insha Allah ba da daɗewa za a samu abin nan.
To shi kuma kundin tsarin mulkin tafiya da ƙungiya ya yake a halin yanzu, wani mataki ake ciki na samar da shi?
Na shi constitution?
Eh.
Ai constitution wancan meeting da muka yi na gaya maka. An zo da constitution na abin nan. Kuma shi constitution dama dole na wucin gadi ne. Saboda abinda in kamar yanzu wajen rijista da suka ce akwai aspect da constitution ba su, dole a canza. Saboda constitution na wucin gadi yana nan wanda za a kai ma Corporate Affairs Commission. Su duba su gani, in yayi masu shikenan, in bai yi ba kuma maido shi gaban babban taro. Zo a sake duba, mu gaya masu ga canjin da aka ce mu yi. Kuma amince, kuma amince, mun amince, shikenan.
To kamar ni ina ce zan shiga wani ƙungiya, ko kuma wani ina son shiga wani ƙungiya wanda ba kai matsayin ku ba, ya zan shiga?
Yo ai kana ma ciki. Mu ku ce muka duk ɗan Katsina yana nan. Iyaka dai baka zo inda muke taro Duk ɗan jihar Katsina.
Ɗan jihar Katsina.
To in haka kake so, da Badauri, da wanda ke kiran shi mutumin Karaduwa, da wanda ke ƙware Katsina, da wanda ke ƙauyen Katsina, duk wani ɗan Katsina yana ciki. Sai dai in mutum bai kawo kanshi ba.
To ina mutum zai tunkara yin son a yi mishi rijista?
A registration gaskiya sai mun gama duk waɗannan abubuwan. Amma yanzu abin da ake, muna da groups na social media. Akwai a WhatsApp, akwai a Twitter, akwai a Telegram, akwai a Facebook. In mutum na so ya bada gudunmuwa, ko ya nemi waɗannan groups ɗin ya shiga, ko kuma kai tsaye ya nemi ɗaya daga cikin members na steering committee ya bashi. Eh, amma za a zo registration na members, wanda shine formal registration ɗin, sai an samu register. Eh, haka ake ciki yanzu. Amma mu mun ɗauka kowa har da kai da shi da wancan duk namu ne.
To ita ƙungiya ba ta tafiya daidai sai da na gwamna rabin rai, wata ko kuɗi. Wace hanya na ƙungiya ta ku za ta bi domin ta samu kuɗin ta rayu? Don sai da kuɗi ake rayuwa.
Eh, yanzu dai abin da muke yi mu da ke steering committee, kusan duk abin da ke nan muke tattara yan abin da Allah ya hore mana mu yi. Amma zuwa gaba idan za a kawo proposal zuwa gaban babban taro, ya Allah za a ce kowa ya riƙa ba da wani abu duk wata, wai sorry, duk shekara, ko kuma duk dai yadda za a nemi kuɗin, ana nan ana shirye-shirye yadda za a yi. Daga su members ɗin, daga nan wurin ake so a nemi kuɗin. Shirin da ake so a yi, kada wani mutum ɗaya zama da cewa shi ke ɗaukar wannan, ko wasu mutane yan kalilan zama su ke ɗaukar wannan nauyin wannan Kamata ya dukkanmu mai taro sisi haka za a haɗa.
Nauyin ta, eh.
Amma ba za mu yadda a ce wani abin da yake ba da ya na wani ba. Kamar yadda baka misali yanzu abin nan, so far abin da aka yi nan wurin muke zama a steering committee a ce to ga abin da za a yi, ga abin da ake buƙata. Ba za a je a tambayi wani ko kwabo ba, Mu haɗa abin da muka haɗa. In abin da muka haɗa ya kai abin da aka yi budgeting, wallahi hamdu. In bai kai ba, a rage mu daidai ya kai iyaka abin da muke iya. Amma ba mu neman kuɗi wurin wani can waje, ko ba za mu yadda wani mutum guda ya zo a ce shi daga aljihun shi ƙungiya ce ta iya ba. Mutane kai za mu samu ƙarin mata. Amma ba za ka yi tsammanin yadda za ka ga mata su fito a kudu ana Yawa, to gaskiya da wuya a samu ana saboda al'ada.
Ƙungiyoyi ba.
Eh, amma kuma ta waɗannan hanyoyin sada zumunta da sauransu, kaga duk mai son ba da gudunmawa tana iya ba da, wanda kuma ya da matar shi ko ɗan shi ta zo, wallahi hamdu.
Yanzu ita wannan majalisa ta ku, shin tana da asusu ko ku har yanzu ba asusu?
Eh, to na gaya maka ai har yanzu gaggaɗa kuɗi muke. Akwai asusun ɗaya daga cikin members ɗinmu da abin nan aka ba mu aro inda ake tara kuɗin. Ba wasu kuɗaɗe ba ne ba. Ya ka dai abin da za a yi aka tara kuɗin, ko wani zai ba da gudunmawa a ce ka zuba a wannan asusu. Da kuma duk meeting ɗin da za a yi ana zuwa da statement don mu tabbata cewa duk kuɗin da mutum ke da shi a account an cire. So duk sanda za a zo ana statement, ga abin da wannan ya sa, ga abin da wannan ya sa, ga abin da aka sa, ga abin da aka sa.
To alal misali, kamar wani ya ji wannan shiri a kafar rediyon Kwafana FM Katsina, sai ji lalle yana sha'awar ya ba wani ƙungiya gudunmawa, ya zai?
Ta kuɗi ko ta
Ta kuɗi, ta kuɗi.
Ito sai ya tuntuɓi ɗaya daga cikin abin nan members na steering committee. Mu 15 ne. Ko kuma ta cikin kafofin na yanar gizo-gizo. Idan mutum ya duba zai iya ganin sunayenmu da sauransu. Ya ba da nashi gudunmawa. Eh, amma yanzu gaskiya abin da muka yi nema gudunmawa ta shawarwari. Ita muka yi buƙata yanzu. Because na san da abin da ake yanzu dai bai ƙarfin steering committee ba. Duk da dukkan mu dai retirees ne. Amma dai alhamdulillah. Na san Na?
Shi ne kun ci kurgin kenan. Shi ne kun ci kurgin kenan.
A ba mu ci muka rage ba. Tsohon malamin makaranta, tsohon malamin makaranta da abin da suka ci suka rage. Eh? Abin da muke gudunmawa yanzu, gudu abin nan neman gudunmawa da muka yi buƙata yanzu ta shawara. Ta shawara. Idan ita ce babbar abin nan. A ga yadda za a cimma burin a ƙasa gaba.
To idan mutum na so ya gano sakatariya ko kuma wani tsugunin ku, shin ya zai tabbatar cewa lallai ƙungiyar akwai ta?
A je nan Road L, abin nan Goriba Housing Estate. Road L akwai Fahimta Advancement Academy. Nan suka ba mu aron office guda, suka kuma ba mu aron abin nan committee room ɗinsu. Nan wurin muke meeting ɗinmu, nan wurin takardun mu suke. So for now nan ne address ɗinmu.
To akwai dai ƙungiyoyi da dama a ƙasar nan, akwai na ɗalibai, akwai na ma'aikata, akwai na masu sana'o'i daban-daban da sauransu. Shin wannan ƙungiyar tana maraba da wata ƙungiya ta ɗan tsinko ce za ta ɗan tsinko su mammomin su ce a'a ne ci ƙungiyar mu ta masu ƙungiyar direbobi za mu ɗauko mutum biyar ya zo shiga ƙungiyar nan, kun ba su wuri?
Kaga mu abin da muka yi, abin da muka abin nan ko ƙungiya ce ta mutanen Katsina. Idan ka fara ka ce ka sa wannan group, ka sa wannan group, za ka samu rarrabuwa. Abin da muke nema haɗa kai. Kowa ya kawo kanshi. Ni Audu Halliru na zo na shiga nan wuri in ba da gudunmawa ta.
Ba ta san wata ƙungiya ba.
Kaga ƙuri'a ta ɗaya. Ko ba haka ba? Kai ka zo ka shiga ƙuri'a ka ɗaya. Ko in ina iya ba da ₦100, na ba da ₦100, kai ₦5 kake iya badawa, ka ba da ₦5, ƙuri'a ɗaya. In ka shigo da ƙungiya, tana yiwuwa a kauce can wurin a ce ai mu ga ƙungiyar mu, ga abin da aka ga abin da Yawa.
Ra'ayi a ba wannan.
So mun yi buƙatar mutane kowa ya kawo kanshi.
Da kanshi, a matsayin kanshi kaɗai.
A matsayin kanshi. Kaga shine za a samu absolute equality. Ƙuri'a ta ɗaya, ƙuri'a ka ɗaya.
To wani kira za ka ma al'umma jihar Katsina ganin cewa ga wata dama ta samu da za a iya amfani da ta domin a taimaka wannan jiha tamu?
To abin da zan fara magana shine mutane su yi haƙuri, zamani baya da bai zuwa. Wannan zamani Allah ya kawo shi da tsauri. Kuma ba laifin wani mutum ɗaya ba ne ba. Allah ne ya kawo abu haka. Ba za ka ce wai wannan shi ya jawo ba ko wannan shi ya jawo. Ko wannan bai iya mulki ba ne shi ya sa aka yi abin da ko wani abin nan. Ba haka abin yake ba. Ba yadda Allah bai kawo zamani. To Allah ya kawo mana wannan zamani mun samu kamar yadda muke abin da muke ciki. Baya ga da kuma Allah ya ce mutum ya tashi ya taimaki abin nan. Mutum ya tashi Allah ya taimake shi. Wannan ƙungiya wata hanya ce ta cewa mu tashi mu taimaki kanmu.
Mu zauna mu shawara mu ga cewa ya za mu yi ta wannan hali da muke ciki. Ba mu zauna mu dinga tunanin baya ba. Ba ta riga ta wuce. Sai mu kalli gaba mu ga ya za mu yi mu taimaka mana bayan mu yadda za a fita wannan hali da Allah ya sa duniyar ma gaba ɗaya ta samu kanta. Ya ka abin da kenan.
Alhamdulillah. Amin ita ne.